Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Allah ya ce ran da zai canja ƙasa, ya canja sama, ya kawo sabbi, a ranar ina mutane suke? Annabi ya ce fi zulumati dunal jisri, Allah zai sanya su cikin wani duhu a ƙarƙashin gada. Ya sake tambayan Annabi, faman awwalun nasu ijaza, waye farkon shiga aljanna? Annabi ya ce fuqara'ul muhajirin, talakawan da suka bi Annabi aka yi hijira, su ne farkon shiga aljanna, su Allah zai fara sallama, sun fi kowa wahala. Ya ce fama tuhfatuhum hina yadkhuluna aljanna, menene kyautar da Allah zai musu in sun shiga aljanna? Annabi ya ce mishi za a ba su ziyadatu kabidin nun, hantan kifi Allah zai fara ba su a matsayin farfesu ko abincin hantan kifi. Sai ce fama ghidha'uhum ala ithriha, in sun gama cinye wannan sai me za a ba su? Sai Annabi ya ce mai yunharu lahum thawrul janna, za a yanka musu wani sa na aljanna wanda yake kiwo a cikin aljanna. Sai wannan ba Yahuda ya ce wa Annabi sadaqata, kayi gaskiya. Kenan ya me ya sani, ba jahili ba ne. Sai ce to zan tambaye ka tambaye da la ya alamuhu illa nabiyyun illa rajulun illa nabiyyun aw rajulun aw rajulani. Zan ma tambayan da babu wanda ya san amsar ta sai Annabi. In dai kai ba Annabi ba ne baka iya amsawa. Annabi ya ce sal, ka tambaye ni. Sai ya ce kaifa yakunul walad, ya ake ɗaye kama da uwa ko ya kama da uba, ya ake a haifi ɗa namiji ko a haifi ɗiya mace, ba ni labari. Sai Annabi ya ce ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fari fat ne, fari kar, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne, yalo. Fa idza ijtama'a, idan mace da namiji suka haɗu, maniyin nasu ya haɗu, fa'ala maniyyar rajuli fa'ala maniyyu rajuli maniyyal mar'a, idan maniyin ɗa namiji ya riga maniyin ɗiya mace zuwa, azkara bi iznillahi, sai a haifi ɗa namiji amma da izinin Allah. Fa idza ala maniyul mar'ati maniyyar rajul, idan maniyin ɗiya mace ya riga na ɗa namiji zuwa, anatha bi iznillahi, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah. Sannan a nan ne ake samun ashabahu, ɗa ya kama da uwar shi sak ko ya kama da ubansa sak. Sai ya ce sadakata, ya ce tabbas ka yi gaskiya, wa innaka lanabiyyun, kuma wallahi kai annabi ne tabbas. Yanzu mai muke saurare? Ya shiga musulunci. Kawai sai ya juya ya tafiyarsa, bai musulunta ba saboda bala'i. Shi yasa Annabi ya ce lau ta ba'ani, a wata riwaya lau amana bi asharatu minal yahud, da an samu Yahudawa ƙwara 10 kadai sun yi imani da ni, duk iya wa'azin manzan Allah bai samu ba Yahude 10 ba. Ya ce da na yi nasara an samu ba Yahude ƙwara 10 kacal ya yadda da ni, la'amana yahudu kulluhum jami'an, da Yahudawa gaba ɗaya sun yi imani. Amma duk salon wa'azi da kyawawan halaye da iya kira na manzan Allah bai samu ba Yahude 10 wanda ya yadda da shi ba har ya koma ga Allah. To waɗannan mutanen haka suke. Shi yasa idan suka so yau su burkuta duniya, za su burkuta ta. Yanzu wannan yaƙin da ake yi, Iran ce fa, Iran ce take kai wa Saudiya hari, tunda a cikin ƙasanta take harin inda dukiyoyin Amerikawa suke, ko ba haka ba? Iran ce ke kai hari Bahrain, Iran ce ke kai hari Dubai da Kuwait. Har yanzu ba su fara ramawa ba. To har yanzu ba a yi ma Yahudawan abin da suke so ba. Abin da Yahudawan suke so, Saudiya su fara ramawa, sai Gabas ta Tsakiya ta rincaɓe. Tunda a yau idan da hari zai tsananta a ƙasar Saudiya, akwai ƙasashen da dole za su shigan ma Saudiya faɗan, ba wai domin shugabannin ba, a'a, domin darajar ƙasar. Jama'a muna gane wannan? Su kuma abin da suke so, yaƙi ya kaure tsakanin ƙasashen da suka yadda ma da manzan Allah. Jama'a muna gane wannan? Har yanzu ba su kai inda suke son su kai ba, har yanzu haƙansu bai cimma ruwa ba, da sauran tafiya. Su don haka ‘yan uwa, dole ne mu zamanto muna kiyayewa, muna taka tsantsan da sharri irin na Yahudawa, duk da cewa sun riga sun harbe mu. Muna ganewa? Sun riga sun harbe mu ta inda kake zato da inda baka tsammani. Mafi yawan sharrin da musulmi suke fadawa ciki a yau.
Suna fadawa ne sakamakon Yahudawa. Daga cikin abin da suka yi mana, sun yi tsarin da babu yadda za a yi mu sake hukunci da Alƙur'ani sai dai mu yi demokradiyya. Ita kuma demokradiyya, matuƙar ana yin demokradiyya, al'umma ba ta zama lafiya. Hayaniya, rigingimu, ka ce na ce, wannan wancan wane, haka za a yi ta yi. Jama'a, muna gane wannan? So da haka in baka san waye ba Yahude ba, to ba Yahude iyakar bala'i kenan. Wannan magana kila da ba za a gane ta ba inda na wuce. Wanda ya ce Allah matalauci, Allah matalauci ne, mu ne mawadata. Yanzu wata maganar in ba Allah mai haƙuri ba ne ya siffanta kansa, wallahu gafurun halim, Allah mai haƙuri ne. Malam, wannan magana kaɗai ba ta isa Allah ya narke duniya ba. Akwai wani abu a duniyan nan wanda ba na Allah ba? Amma ka duba Allah ka ce mai matalauci. Yaya? Ka duba Allah ka ce wa Allah matalauci, mu ne mawadata. Kaga wannan iyakar fusata Ubangiji kenan. Jama'a, muna ganewa? An kai ƙarshe wurin fusata Ubangiji. Babu ko shakka wannan aya za ta karantar da mu wa'idullahi lil mushrikin, yanda Allah ya yi wa mushrikai alƙawarin narkon azaba. Alƙawarin me? Narkon azaba. A ƙarƙashin wannan aya, Sa'id ibn Jubair ya yi riwaya daga malaminsa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce lokacin da Allah ya saukar da faɗinsa, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau? Ai ba Allah zai sako ya karɓa ba. Bi ma'ana, wa zai gina masallaci? Wa zai gina makaranta addini? Wa zai yi gidan marayu? Wa zai sai ƙur'anai ya rabar? Wa zai ɗauki nauyin masu wa'azi? Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau? Fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, idan Allah ya tashi biyan shi zai nunka masa nunkin banunki. Suka ce to dama ubangijin naka matalauci ne, neman bashi ma yake yi, to yanzu mun gane. Sai Yahudawa suka ce iftakara rabbuka ya Muhammad, ya kai Muhammadu, Ubangijinka ya talauce, fasara ko sai ya zamanto yas'aluna ko yas'alu ibadahu alqarda, yana neman bayi su bashi bashi, yana neman rance daga wurin bayi. Yanzu ka duba ka gani, idan Allah ya ce mu yi wani abu, abin zai amfani Allah ne? Ba nan muka karanta da ku ba hadithul qudusi, Allah ya ce ya ku mutane, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, ya ku mutane, da dai a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, aljanunku da mutanenku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance a irin zuciyar mutum mafi tsoron Allah cikin ku, mutum mafi tsoron Allah. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan bai ƙara komai a mulki na. Da dukkan mu za mu zama masu tsoron Allah kamar yadda manzon Allah yake, mu zama masu kirki irin manzon Allah, wannan bai ƙara girman mulkin Allah daga yadda yake. Ya sake cewa lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da dai na farkonku da na ƙarshen ku, aljanunku da mutanenku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance irin zuciyar mutum mafi fajirci a cikin ku. Allah ya ce ma na ƙasa zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai rage mulki na da komi ba. Ɗa'aka ba ta ƙaran Allah da komi, saɓonka bai ragar Allah da komi. Ya ce illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai dai abin da allura za ta rage in an shigar da ita cikin me? Cikin teku. Da Allah ta'ala ya ce mu yi layya, mu yi hadaya, mu yanka ragon suna, sai Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Allah ta'ala ya ce lan yanala Allah luhumuha, naman layyanka ba zai tashi yayi gudu ya je wajen Allah ba, naman ba zai amfani Allah ba, Jinin da ka yanka layyan bai amfanan Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah da kuka ji kuka yi wa Allah biyayya, ya ce ku yi kuka yi, tsoron Allah ne zai je wurin Allah. Jama'a, muna gane wannan? So Allah baya neman amfani a wurinmu. Da Allah ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Sai ya ce wa man kafara.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ta'ala ya ce walillahi alan nasu hijjul baiti. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin sa mai alfarma, ɗakin Ka'aba, amma ga wanda ya samu iko. Sai Allah ya ce wanda ya samu ikon, wa man kafara, wanda ya butulce ga ikon amma ya ƙi zuwa, fa inna Allah ghaniyun anil alamin. Allah wadace yake game da bayi, domin Allah ya ce ka yi abu ka ƙi, ba ka rage Allah da komi ba. Jama'a, muna gane wannan? In za mu kawo irin waɗannan, ai suna da yawa. To don haka su da yake fanɗararru ne Yahudawa, 'ya'yan birai ne, to kaji 'ya'yan aladu haka suke. Sai suka ɗauki magana mai muni sai suka jingina ta zuwa ga Allah, kamar yadda aka samu Abubakar ne Siddiqu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas shi ke ba da wannan labari. Abubakar Siddiq shine babban aminin manzon Allah. Ana gane wannan ko? Yawwa, ai ba washe ya ce maso uwa ya so me? Ya so 'ya'yanta. In dai kana son annabi da gaske, to ka so manzon Allah. Idan an ga kana suka Abubakar, to an san mutumin banza ne kai. A ƙwarai kuwa, ai kullum ina muku wannan misalin. A ina ne za a ce babanka yana da abokai mutanen kirki, annabi yana da abokai mutanen banza? Akwai hankali a nan? Zai yiwu a ce matar ubanka mutum mai kirki, matar manzon Allah ba ta ƙwarai ba? Akwai hankali a nan? A ce kai yanzu babanka yana da darajar da Allah zai bashi mata ƙwarai, amma ya ba annabi ba ta ƙwarai ba? Akwai hankali a nan? Ai ba zai yiwu ba. Jama'a, muna gane wannan? Bai yiwuwa. Shi yasa babu ciwon da Yahudawa suka ji mana wanda ya illata al'umman musulmi ya raba ta gida biyu irin ƙirƙiro mana Shi'a. Ƙirƙiro mana me? Shi'a. Kuma ga su liƙe da mu. Ka karanta littafin da ake ce mishi Talbis Iblis na Ibnul Qayyim al-Jawziyya, ya ce waɗannan 'yan Shi'a wanda ake ce musu Rafida, ya kawo cewa sun kasu gida 12. Mafi kafirci a ciki su ne Shi'a Alawiyya, wanda suka ce innar risalata kanat ila Aliyin wa inna Jibril akhta. Wai Alƙur'anin nan an aika shi ne zuwa ga Annabi Aliyu, sai mala'ika Jibril ya kuskure kai wa Annabi Muhammad. Yanzu ya za a yi kabar wannan a musulunci? Dole ka yadda wannan kafiri ne, don ya kafirce ma ayoyin Alƙur'ani. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Kaga ai magana ta ƙare. In dai Alƙur'anin nan ne, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما
Ai Allah rahma inda sai ka kawo su.
إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Allah ya ambaci sunan manzansa Annabi Muhammad wurare guda biyar cikin Alƙur'ani, irin su ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, da wanda malam ya karanta wa ma Muhammadun, da allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Wani wuri Allah ya kira shi da Ahmadu, sigatul mubalaga. Muna ganewa? To Allah ya ce manzansa shine Annabi Muhammad, kalma da kalma. Kai kuma ka ce innar risalata kanat ila Aliyin wa inna Jibrila akhta. Kaga wannan kafirci ne. Sai kuma yan Amriya, su kuma suka ce a'a, sun yadda annabi annabi ne, sai dai inna Aliyan sharika Muhammadin fi amrihi. Annabawa biyu Allah ya aiko, da Annabi Aliyu da Annabi Muhammad, kamar yadda Annabi Musa yake da Annabi Haruna. Kaga can cewa aka yi izhaba ila Fir'auna innahu taga, amma babu inda Allah ya yi magana da annabi ya kawo siga na mutum biyu. Allah bai haka ba. Kaga wannan shi ma kafirci ne. Jama'a, muna gane wannan? Sai na uku, su ne 'yan Shi'a masu kalmar Shi'a wanda suka fi yin suna. Su kuma suka ce sun yadda da annabcin manzan Allah, amma Aliyu shine khalifarsa, don haka su Abubakar dai 'yan kwacin mulki ne. To matsala ce Aka shuka mana, kuma Yahudawancan ne suka shuka. Wanda ya kashe Umar ɗan Khattabi ai ɗansu ne, suka aiko shi ya musulunta, yana nan yana zama cikinmu. Ba wai kawai da mutum ya zo musulunta za mu amince da shi ba, mu miƙa mai abubuwa, zai illata ku ya wuce. Ba kowa ba ne musulunta da gaske. Da ya zo ya gama abin da zai, ya gama shiryawa, ya gama tsarawa, saboda Umar ya gagari duniya, wani irin khalifa ne da ya ƙarfi. Lokacin Umar ne muka kama duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina duniya. Muka karya Farisawa, muka karya Romawa, muka zama mu ne super power. Suka ce to ba za a iya karya mu ba sai an raba mu da Umar. Shine aka turo wanda ya soke Umar, Abu Lulu Atal Majusi. Abu Lulu Atal Majusi, kaga Al Majusi asalinsa ɗan Farisa ne, mutumin Iran ne, 'yan bautar wuta ne. Don asalin masu gwamnati su ne Farisawa kafin zuwan musulunci. Mu karya su muka yi. Don haka Farisawa har gobe suna jin zafin abin, mun karɓa mulki daga hannunsu. To wannan Abu Lu'lu'a wanda ya kashe Umar, yanzu har bikin ranar tunawa ake da shi a Iran, bikin ranar murnan hidimar da yawa duniya ta kashe Umar. A Iran ana yin wannan duk shekara. Kaga wannan masifa ce suka sako mana cikin addini. Idan ka karanta littafin Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir Ibn Tahir At-Tamimi Al-Isfirari, yake cewa al'umman musulmi, hatta ahlus sunnati wal jama'a, yace thamaniyatu asnaf. Yace ahlus sunna tun a lokacin safa, an haife shi a qurunul mufaddala, shekara 300 farko, ya rasu a shekara 400 farko. Amma yace ahlus sunna wal jama'a sun kai kala takwas. Sai ce muttafiquna fil usuli, sun ittifaqi a asali, a tauhidin su ɗaya ne, amma mukhtalifuna fil furu', sun saba a wajen furu'a, kamar yadda Shafi'i zai saba da Malik, kamar yadda Malik zai saba da Abu Hanifa. Ya ce akwai wannan sabanin to a wancan lokacin. Kaga wannan ba matsala bane. Amma ina ne matsala? A saba a aqida. Yanzu a ga da ka ce Iran ta yi laifi, sai al'umma ta yo kanka, saboda ai bata san waye Iran din ba, bata san illarta ba. Duk da ni dai wannan ce matsayata, ko da yaƙi suke tsakaninsu, Majusawa da su da Yahudawa, to sai dai mu ce su Majusawan su yi nasara, in ya so daga baya a zo a gaya za a warware. Amma dai ka sani yadda wancan za su illata mu, su waɗannan su ne kulkinsu na dukanmu, domin ai waɗannan sun ce suna cikinmu. Ba wanda ya fi illa inda sun ware mun san ba su cikinmu, ai faɗansu ba mai wahala ba ne. Amma tun da sun shigo cikinmu kuma mu ba za mu iya tafiya da su ba. In Allah ya yarda, in ba na mance ba, da izinin Allah zan kawo kamar clip guda uku zuwa biyar in kunna ku ji da kunnen ku da harshen Hausa, banda wanda aka yi na Larabci, su suka fi yawa da illa. Wanda ko jiya ina kallon mutumin nan, mutumin Konni ne nan Nijar, dan Shi'a ne, yake cewa yana mai ba duniya tabbas Aisha fasika ce, kuma yana ba duniya tabbas Aisha ita ce ta nemi wancan sahabin da alfasha, yana ba duniya tabbas Aisha ita ta kashe manzon Allah. Ya kawo irin wannan, ya ce munafunci ku daina yi, ku fito fili ku gaya duniya aƙidan mu. Kaga shi sauƙinta yana faɗin gaskiya. Mu irin haka muke so, saboda kaga ai bai wahalar da mu ba. Amma wanda ya zo aka ce suna yi, ya ce ba su yi, ya za ka yi da shi? Ko ba haka ba? Amma haka suke maganganu masu datti, masu ƙazanta. Allah fa ya saukar da Suratun Nur, tun daga suratun anzalnaha wa faradnaha har ayoyi sama da 10 Allah ya wanke Ummuna Aisha. Idan Allah ya ce wane mutumin kirki ne, ka ce ba mutumin kirki ba ne, ya zama raddun alallahi, war raddu alallahi kufurun. Idan Allah ya ce wane na ƙwarai ne, radiyallahu anhum wa radu anhu, ko ba haka ba? Kai ka ce a'a, yanzu Allah ya yi magana, ka maida wa Allah magana, maida wa Allah magana kuma kufurun ne sarihun. Muna gane inda illa take? So akwai haɗari ba ɗan ƙanƙane ba. Shi yasa akwai buƙatar a yi karatu na aƙida. To amma al'umma tun da nesa take da aƙidar, yawa wanda bai san baki ba, in ka ce aƙida ya kalle ka sai ga kamar kai kai ne aƙida. Kana magana aƙida na kallon ka, me aƙida? Allah sarki, wani ma ya ce ba abin da ya kawo fitina cikin al'umma sai rabe-raben aƙida. Shi a tunanin shi rabe-raben aƙida shi ya kawo fitina. To yanzu kai In aka ce ba rabe-raben aƙida, kai da mai zagin matan manzon Allah aƙida ku ɗaya, an maka adalci? Amma adalci? To haka abin yake tafiya. Amma duka wannan wai ina so in kawo muku cewa yana faruwa ne sakamakon aikin da Yahudu suka yi. Mun fahimci wannan? Aikin nawa ne? Na Yahudu ne. Amma su za su koma gefe sai su turo ku. Ka je ka duba yadda aka yi kamfen ɗin Trump, babu wanda ya fi ba da taimako Trump ya ci zaɓe irin Isra'ila. Su kuma suna da buri ne guda ɗaya kawai: idan ya zo ya tsoma Gabas ta Tsakiya cikin faɗa. Asali rigimar tasu Saudiya suke hari. To amma Saudiya ba ta faɗa da kowa, ita ƙasa ce mai zaman lafiya, ibada ta sa a gaba, ba za a iya faɗa mata ba babu dalili. To yanzu ya za a yi a haɗa ta faɗa da Iran? Idan aka ƙwarai kuwa, yanzu misali Iran ta jefa rocket sama da rocket 5,000 a wannan faɗan da aka fara, sama da rocket 5,000, amma bata jefa 1,000, bata jefa ƙwara 1,000 a Isra'ila ba. Duk ta fi jefawa a Bahrain, a Kuwait, a Qatar, abin nan, sai kuma Saudiya. Me yasa yawan rocket ɗin ya fi yawa a nan? Laifinsu shine Saudiya tana da wasu base, cibiyoyi na sojoji na waɗancan mutanen a wurin. Kamar yadda ina cikin wanda ya ɗauki zafi, ko ba haka ba? Don koda ina tare da kai a aƙida, ba na goyon bayan ka a zalunci, tunda Allah ya umarce mu kada mu goyi bayan zalunci. Idan Saudiya ce ta ba da damanta a zo a yi faɗa da Iran, ba za mu goya mata baya ba, don ba daidai ba ne. Ko ba komi, neman faɗa baya da alkhairi a musulunci. To amma shugaban, ko ka ce ministan harkokin waje na ƙasar Saudiya da kansa ya fito ya bayyana wa duniya cewa su ba su ba da izini a yi amfani da saman ƙasar Saudiya a kai ma Iran yaƙi ba, ba da izinin su ba ne. Sannan wannan cibiyoyin sojojin ba yau suke ba, tun lokacin faɗan Saddam Hussein suke. Kuma asalin zuwan su an kawo su ne don su kare mutanensu da aka ɗebo injiniyoyi su yi aiki. Sai suka ce suna buƙatar security, ba su yadda da ƙwarewan 'yan jami'an tsaron Larabawa ba, a kawo musu nasu daga ƙasarsu. Duka dai neman hanyar su shiga ina? Su shiga ƙasar. To ala ayyi hal, babu yadda za a yi mu fifita wata ƙasa akan ƙasar Saudiya, saboda babu ƙasar da ta kai Saudiya addini har yau har gobe. Amma kuma muna damuwa yadda muke ganin al'amura suna canjawa daga daidai zuwa kurakurai. Wani abin ba mu sani ba ne don muna nesa, ba mu san uzurinsu ba, ko ba haka ba? Suna da uzuri, ba lalle mu sani ba. Kuma mu ba za mu san ƙasar Saudiya ba kamar yadda waɗanda suka yi karatu a cikinta suka santa. Ba lalle mu san wasu abubuwa na siyasar ta ba. Amma dai ka sani, ko ba jima ko ba daɗe, Iran dai ƙasa ce ana kiranta jamhuriyar musulunci, haka suke kira. Amma babu yadda za a yi wannan ƙasar tewa musulunci hidima, sai dai ta hidimta wa manufofin Yahudawa, kuma ko ta sani ko bata sani ba. Yanzu yadda take ta ɗauki sati guda tana kai musu hari, idan ransu ya ɓaci suka fara ramawa, an riga an me? An riga an kace me? To shikenan, buƙata ta biya, an samu yadda ake so. A to za ka zauna ne a kashe ka? Ka zauna a kashe ka? Ai dole ne za ka mai da martani ne. Ai misali, idan cibiyar sojojin suke son karyawa, ai sun karya, to sai su bari haka ne, sai su bari su tunkaruwa abokiyar fada, ita ce Isra'ila. Kaso 90% na makaman da aka harbo, Amerika ta harbo ƙasar Iran, daga Isra'ila aka harbo su. Ina ne ya kamata ya zama target? Nan ne. Ya ba mun gane wannan? Amma ko gobe idan Saudiya ba ta yi daidai ba, ba za mu goyi bayan ta don muna aƙida ɗaya ba. A'a, za mu goyi bayan gaskiya ne, kuma kowa yake kan gaskiya, ko da ba musulmi ba ne. An fahimci da abin yake? Amma a irin wannan yanayi, babu ko shakka akwai matsala da ana buƙatar yin addu'a. Wannan fitina da ake ciki, Allah ya magance ta, Allah ya hura ya zuba mata ruwa, masu hura wuta su ci kunya, a samun wannan matsala ainihin ta wuce. To wannan na kawo mana magana shi Abubakar ne Siddiƙu da ya samu wani Bayahudi da ake ce mishi a Finhas. Wannan Finhas malami ne cikin Yahudawa. Ya kira shi cewa me yasa Ba za ka yi imani da manzon Allah ba bayan ka san manzon Allah gaskiya ne, ko ba haka ba? Me yasa ba za ka yi imani da manzon Allah ba? Innaka la ta'lamu anna Muhammadar rasulullah. Ka san cewa Muhammadu manzon Allah ne. Kada ja'akum bil haqqi min indi, ya zo muku da gaskiya daga wurin Allah. Tajidunahu maktuban, kun same shi rubuce cikin Attaura, kun san wane ne Annabi Muhammad. Ga amsar da ya bayar, ya ce wallahi ya Ababakar, ya ce ina rantsuwa da Allah ya kai Abubakar, ya ce ma bina ilallahi min hajati, ba mu da bukatan Allah ka matalauci. Wa innahu ilaina la faqirun, shi Allah naka buƙata yake da shi, bashi ma yake nema a wurinmu. To Abubakar da kake ganin shi mai sanyi, a'a, sanyin Abubakar in ba taɓa Allah ba ne. Amma da aka taɓa Allah, ya ɗauki hannu ya dalla ma wannan malamin Yahuda, ya dalla masa mari. Faɗan sai da ya kai gaban manzan Allah. Annabi ya ce wa Abubakar, me yasa ka mare shi? Ya ce ya Rasulullahi, ya zagi Allah ne. Eh, a ƙwarai, ai haka ake yi. A to wani ɗan ƙaramin ɗan iska ya zagi Allah ko ya zagi Annabi, in kuka gyara shi sai a yi magana ta manya da manya. Ai kana aje wawanka dan wawan wani, idan ya tafka maka wauta ka turo wawanka ya masa wauta, sai a zo a yi magana ta masu hankali. Idan baka da wawan, yaushe ne abu zai yi? Kai ma kawai ka aje wawanka. Yawwa, da ya sako karen shi saki naka, a cicciji juna daga ba ci akai kai kai ku zo a yi maka, to a manya su shigo ciki, to shikenan, a bari a bari. In ba haka ba ina abu zai yi? Ai abun ba zai tafi ba ai, ko ba haka ba? Ina ganin wani Kirista da Kirista a TikTok nake ganin wannan suna tattaunawa, wai me yasa musulmi suke zama harsh idan wai daga an yi insulting Muhammad sai su kashe mutum? Sai shi ɗayan ya ce, Why the insult from the first place?" Arne da arne, me yasa sai an yi insult ɗin? Ya ce yanzu da muke zama ni da kai, idan na insulting babanka zaka ji daɗi? Sai ya ce Muhammad is their father. E, shi fahimta father mu ne, mun yadda, ko ba haka ba? Sai aka batta haka. Kaga yanzu wannan arne da arne, amma arne mai ɗan hankali da mahaukacin arne, ko ba haka ba? In ka tashi yaren da za ka yi musu irin yaren da suke ji. Wallahi mun yi kira ga gwamnati ko a wannan majalisin, matuƙar gwamnati ba ta yi doka ba mai tsauri akan wanda ya zagi addinin wani, ba ma zagin Annabi ba, zagin addinin wani, wallahi wata rana ana kallo ƙasar na za ta narki. Akwai abin da musulmi ba sa haƙuri a kai. Abin da na san baka so dole sai na yi, dole sai an yi haka. Wace irin ƙasa ce wannan? Ba buƙata. Yanzu Abubakar ne wannan sarkin haƙuri, wanda duniya ta shaida haƙurinsa da kawaici, amma da ya ga bai iya haƙuri, an kira Allah talaka, sai da ya mari. E, ƙarshe dai aka je gaban Annabi aka yi sulhu, amma dai fa bai hudan ya maru. Shikenan kawai, yawa an wuce wurin, ya maru. So don haka Allah ta'ala ya ce laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu, Allah ya ji lafazin waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, Allah matalauci ne, wa nahnu aganiya, mu ne mawadata. To kaji Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa na wannan magana mai tsada mu ajiye ta. Wannan tahdidun ne wa wa'idun, jan kunne ne da kuma ainihin narkon alkawarin narkon azaba. Walihada, don wannan ne ma qaranahu ta'ala bi qaulihi, sai Allah ya haɗa girman laifin kiran Allah talaka da kuma kashe annabawa. Sai ya ce wa qatlahumul anbiya, da kashe annabawa da suke bi gairi haƙƙin, ba da haƙƙi ba. A'a, dama akwai wani haƙƙin da zai sa kashe annabi ne? Babu shi. Bi ma'ana dai Allah yana nuna ma kisan da suke wa annaba.